Badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Zadul Muslim, malam yake cewa an Abdullahi bin Salam radiyallahu an, daga Abdullahi bin Salam Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu Abdullah, shi Abdullahi zai mutu, ya'ani ibn Salam al-Isra'ili, yana nufin wannan Abdullahi ɗan Salam ba Isra'ili ɗin nan, wa huwa akhidun bil urwati al-wuthqa, shi yana mai riko ga wannan wato igiya mai ƙarfi, ma'ana yana mai rikon addini. Wannan Abdullahi bin Salam asalinsa ba Yahudi ne, ya musulunta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. Kuma shi Abdullahi bin Salam da ya ji ya karanta alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam a littafinsu, Annabi yana zuwa Madina ya ga alamomin nan kamar yadda ya karanta, sai ya miƙa wuya ya musulunta. Sai ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, Yahudawa mutane ne masu wato tsananin ƙarya, ka kira su ka tambaye su waye ni a cikinsu kafin masu sanna musulunta. Sai Abdullahi ya faku, Annabi ya kira su yake tambayan shi wane ne Abdullahi ɗin nan cikinku? Sai suka ce ai shi mutumin kirki ne, mai daraja ne, dan mutumin dan mai daraja ne a cikinmu. Sai Annabi ya ce me za ku ce idan ya musulunta? Suka ce kai Allah ya kiyaye shi, ai ba zai musulunta ba. To sai Abdullahi ya fita ya yi kalmar shahada a gabansu. Take suka canza kalmansu na cewa shi fiyayyensu ne, ɗan fiyayye, suka ce shi ne kaskantaccensu, ɗan kaskantacce, suka nemi su wulaƙanta shi. To a nan ne Abdullahi ya karɓi musulunci, kuma bai tsaya ba, ya ci gaba da karantarwa kamar yadda ya karantu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Abdullahi ɗin ya yi mafarki ne, wato na cewa akwai lokacin da ya gani wato wani kamar wani ice ne a kafe haka, reshensa yana can sama, sai yana riƙe da wannan wato icen a sama. Sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zai mutu yana kan addini, yana mai riko ga addinin musulunci. Shine Allah yake cewa, inda Allah yake cewa faqad istamsaka bi wa man yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka wa man yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wannan hadisin kuma malam yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna wa tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu Allah Maɗaukakin sarki yakan sauko kulla lailatin ila sama'id duniya, dukkan dare Allah yana sauka saman duniya irin saukar da ta dace da zatinsa, ba mu san irin ba, mu dai imani ne wajibi gare mu, tunda Allah ne ya sanar da shi, shi Annabi ya isar da sako. Yaushe ne lokacin? Hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da sulusin dare na ƙarshe zai rage. Idan an raba daren nan gida uku, to kashi ɗaya na ƙarshen nan shine lokacin da ake cewa wato sulusul layl al-akhir. Sai a ɗauka daga faɗuwar rana zuwa ketowar alfijir, a kasa su sau uku, to kashi ɗayan nan shine wato sulusul layl. Yanzu yawanci rana tana faɗuwa 6:30 da 'yan mintuna, to sai a zo zuwa 12 zuwa har ƙarfe 4 da wani abu, kaga muna da kusan awa 10 ko? To sai mutum ya cire daga faɗuwar rana sai ya ɗauki kamar awanni 9 zuwa 10 kenan, zuwa ƙarfe 2 da wani abu zuwa ƙarfe 3, wannan dai su ne ƙarshen dare, sulusul layl al-akhir ɗin. Wani lokaci lokacin yakan ƙaru saboda tsawon dare, yakan ragu saboda kasancewa daren yana raguwa. To wannan lokaci ne mai daraja.
Allah madaukakin sarki yakan sauko saman duniya saukar da ta dace da zatinsa, fa yaqulu, zai ce, man yad'uni fa astajiba la, waye zai kira ni in ansa masa? Wa man yas'aluni fa utiya, waye zai roke ni in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfir la, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Waye zai kira ni? Waye zai roke ni? Waye zai nemi gafara ta? Har Allah yana kira, ina mai neman hakan a bashi. To tunda har Allah ya kira kuma shi ya ce mu roke shi, ko ya gaya mana fifikon wannan lokacin, amma kaga musulmi yana bacci ba zai tashi ba sai bayan alfijir din ya keto, ko dab da alfijir din ya keto, ta yadda ba zai samu ya yi nafila ko da raka'a biyu ba, balle ya ɗaga hannunsa ya roki Allah bukatarsa, ya roki Allah ya bashi kariya. Lokacin da Allah yake raba kyautansa, kai kana bacci. To gaskiya a gyara sallar dare ba karamar aba bace. Hadisai daban-daban da yawa sun nuna mana wato fifikon sallar dare akan sallah na yini, wato na sauran lokutan da ba daren ba ne. Kuma wannan hadisi wato yana kwaɗaitarwa ne mu zamanto muna da wato wani abu na wato wirdi da mutum zai dinga yi da daddare. Karka ce yau kayi gobe babu, jibi akwai gata babu. A'a, mutum ya dage ya koya wa kansa, kuma in ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka, za ka dace da wannan. Ya zamanto kullum kana da lokaci da za ka tashi ka yi nafila, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka roki Allah ga abin da kake so, ka nemi kariya daga abin da baka so. Insha Allah za ka ga Allah ya gyara rayuwarka, ya canza maka zuwa ga abin da yake mafi alkhairi. Allah ya datar da mu ga shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.